Shin ko kun san a cikin wannan bidiyon ta muna ɗauke da kalaman tsohon ɗan wasan ƙungiyar Man United, wato Edwin van der Sar, akan ɗan wasa Andre Onana? Shin ko kun san bayan da ƙungiyar Barcelona ta doke ƙungiyar Levante da ci 3-0? Ko kun san coach Hans Flick yayi wasu maganganu masu matuƙar muhimmanci akan 'yan wasansa, musamman mai tsaron raga Joan Garcia? Sannan kuma 'yan wasan Barcelona su ma muna da rahotanni da suka jibance su, wato ɗan wasa Marc Bernal da ɗan wasa Fermin Lopez da kuma ɗan wasa Joao Cancelo. Sannan ta ɓangaren ƙungiyar Real Madrid ma muna ɗauke da rahoton raunin da ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Real Madrid ya samu. Shin wannan wani ɗan wasa ne ya samu rauni? Sannan kuma wata nawa koko sati nawa zai ɗauka yana jinya? Ku biyo mu a cikin labaran namu. Sannan kuma muna ɗauke da rahoto akan hukuncin da UEFA ta yanke ma ɗan wasan ƙungiyar Benfica, wato Prestianni, bayan da ya yi wariyar launin fata ga ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Vinicius Junior. A taƙaice, za mu fara dosan ɓangaren ƙungiyar Man United, sana daga bisani mu doshi ɓangaren ƙungiyar Barcelona, da ƙarshe mu doshi ɓangaren ƙungiyar Real Madrid, inda anan za ku ji cewar ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Casemiro ana sa ran zai bar ƙungiyar ta Old Trafford a wannan bazarar lokacin da kwantaraginsa zai ƙare, inda ƙungiyoyin gasar MLS, wato Amurka, ke bayyana a matsayin inda zai koma. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil, wanda zai cika shekaru 34 a wannan makon, ya tabbatar da cewa zai tafi ya bar ƙungiyar ta Old Trafford idan ƙungiyar ba su zaɓi su kunna zaɓin ƙarin shekara ɗaya kan yarjejeniyarsa ba. Kocin riƙon ƙwarya na ƙungiyar Michael Carrick na ganin Casemiro har yanzu zai iya buga wasa a matakin ƙwarai, har ma zai iya fuskantar United a kakar wasa mai zuwa idan ya koma wani babban kulob. Duk da haka, rayuwa da tsarin da gasar MLS ke bayarwa ana cewa yana jan hankalin ɗan wasan, kuma koma Amurka ana kallon sa a matsayin yiwuwar gaske ga ɗan wasan. Michael Carrick ya yaba da yanayin wasan Casemiro da tasirin sa atisaye, yana nuna yadda yake zama misali ga abokan wasansa. A nan kuma za ku ji cewa tsohon golan ƙungiyar Manchester United, wato Edwin van der Sar, na ganin cewa United na ƙoƙarin sallama goalkeeper mai ƙwarewa matuƙa, wato Andre Onana, duk da fahimtar dalilin da yasa kulab din yanke shawarar rabuwa da shi. Tsohon goalkeeper na ƙungiyar Manchester United ya san Andre Onana sosai daga lokacin da suka yi aiki tare a Ajax kafin samun matsayi na euro miliyan 47 zuwa Old Trafford bayan isa wasan ƙarshe na gasar Champions League da ya yi da ƙungiyar Inter Milan. Andre Onana ya sha wahala wajen daidaita wasansa a United, inda yi wasu manyan kurakuran da aka yi ta magana a kai kafin a sauya shi daga matsayin farko, sannan aka tura shi zuwa zaman aro bayan zuwan sabon lamba ɗaya, wato Senne Lammens. An ce ƙungiyar Turkey na da zaɓin siyan shi, kuma ko da sun ƙi, ana sa ran Manchester United za ta siyar da shi a wannan bazarar. Van der Sar ya ce, "Na yi aiki tare da Andre Onana na shekaru 3 ko 4 a Ajax. Ya zo a matsayin goalkeeper na uku kuma yana da ƙwazo sosai, kuma ya zama goalkeeper na farko a United bayan zuwansa. Ana ganin kuma har yanzu yana da ƙwarewa sosai, yana da saurin tunani, amma wani lokacin yana yin kuskure wanda zaka ce wannan abun ban mamaki ne, yaya zai yi hakan? Ƙungiyar tana buƙatar kwanciyar hankali. Manchester United bata samu kwanciyar hankali ba a cikin shekaru 6 ko 7 da suka wuce. Layin baya ana canza shi, 'yan wasan tsakiya, wato midfielders, ana canza su, koci ma ana canza, don haka yana da wuya sabon ɗan wasa ya ce ba za a sauya shi ba. Yawancin 'yan wasan da suka zo nan a cikin shekaru 8 ko 9 da suka wuce ba su kai matakin da ake tsammani ba. Ina ganin zai yi nasara lokacin da ya zo Manchester United. Kamar yadda na ce, na aiki tare da shi a ƙungiyar Ajax, ya yi kyau a Italiya kuma ya buga wasan ƙarshe na gasar Champions League, don haka na ga wannan haɗin yana da kyau sosai." A nan kuma za ku ji cewa kocin ƙungiyar Barcelona Hans Flick ya nuna gamsuwa da yadda Barcelona suka yi wasa sosai a wasan da suka fafata da ƙungiyar Levante, inda ya jaddada muhimmancin ƙwallon farko wajen tsara yanayin nasara mai gamsarwa da kuma ƙarfafa matsayinsu a gasar ta La Liga. Ƙungiyar Catalonian ta mayar da martani cikin ƙarfi ga matsin lamba, ta sarrafa wasan tun daga farko har ta samu nasarar da ta dace. Bayan wasan, coach Hans Flick ya bayyana tasirin zura ƙwallo da wuri kuma ya yabo na musamman ga goalkeeper, wato Joan Garcia. Kocin ya ce, "Zura ƙwallo da wuri ya kasance mai muhimmanci. Mun ga yadda ƙwarin gwiwa ya kasance tun farkon wasa. Yayin da wasan ke ci gaba, mun inganta kuma mun cancanci nasara." Game da ɗan wasa Joan Garcia, kocin ya ƙara da cewa ya yi babban aiki, ya ba mu tsarin wasa da ƙwallo, ya san inda ya kamata ya kasance a kowane lokaci, yana sarrafa ƙwallo. Ina son kallon yadda yake wasa, yana taimaka mana sosai a layin baya kuma yana da matuƙar amfani gare mu. Dan wasa Fermin Lopez ya taka muhimmiyar rawa, inda ya zura ƙwallo ta uku a nasarar Barcelona akan ƙungiyar ta Levante, wanda ya kawo ƙarshen yanayin rashin nasara a wasanni biyun da suka gabata ga ƙungiyar ta Barcelona. Dan wasan tsakiyar mai kai hari ya shiga wasan a matsayin substitute, inda ya kammala da ƙwallo mai daidaito da kafa ta hagu daga gefen akwatin hukunci, wanda ya tabbatar da nasarar kuma ya nuna muhimmiyar rawar da yake takawa a ƙungiyar ta coach Hans Flick. Bayan wasan, Fermin Lopez ya bayyana matsayin da yake so a fili, amma ya nuna sassauci, inda ya ce, "Ina son buga wasa a matsayin ɗan wasan tsakiya mai kai hari, amma zan buga wasa a duk inda kocin ya sanya ni in buga." Game da dawowar ƙungiyar bayan yanayin wahala, ya ƙara da cewa, "Mun kasance cikin yanayin rashin nasara a wasanni biyun da suka gabata. Mun yi muhimmin bincike kan kanmu kuma mun buga wasa mai kyau." Da aka tambayi shin kun inganta, dan wasan ya ce, "Muna ba abokan hamayya damar buga wasa mai kyau, amma Amma mun gyara wannan saboda ba kawai lamari ne na tsaro ba, har ma da waɗanda ke 'yan wasan gaba da ba sa matsa lamba yadda ya kamata. Ƙwallon Fermin Lopez da hangen nesa mai wayo sun nuna darajarsa a matsayin ɗan wasa mai sassauci wanda zai iya taka rawar gani a lokuta ga ƙungiyar ta Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Marc Bernal ya amince da cewa gasar samun wuri a tsakiyar fili a Barcelona na da tsanani bayan da ya zura ƙwallon farko a nasarar da suka doke ƙungiyar Levante da ci 3-0 a Camp Nou. Matashin ɗan wasan tsakiyar, wanda ya zura ƙwallon nasara a wasan gida da Mallorca, ya fara buga ƙwallo da wuri a wasan Levante, wanda ya taimaka wa ƙungiyar ta dawo daga rashin nasara a wasanni biyun da suka gabata, kuma ya dawo da ƙwarin gwiwar ƙungiyar a gasar ta La Liga. Bayan wasan, Marc Bernal ya bayyana ra'ayinsa kan ƙwallonsa da kuma ƙalubalen kiyaye wuri a ƙungiyar Hans Flick a cikin tsananin gasa, inda ya ce, "Na yi tunani sosai game da burin mahaifina da likitan jikina wanda ya ce zan zura ƙwallo." Lokacin da aka tambaye shi ko dawowar Pedri zai iya rage lokacin wasansa, Marc Bernal ya ce, "Tabbas wannan Barcelona ce, gasar tana da tsanani sosai, kuma dukkanmu dole ne ko da yaushe mu yi ƙoƙari mu kai mataki mafi girma." A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Alejandro Balde ya samu kansa a wajen jerin 'yan wasa na farko na Barcelona a wasan La Liga na baya-bayan nan, wanda ke nuna tsananin gasar samun wuri ƙarƙashin coach Hans Flick. Dan wasan na Academy bai fara buga wasa a cikin wasannin League biyu na baya-bayan nan ba, inda suka fafata da ƙungiyar Girona da ƙungiyar Levante. Hans Flick ya yi amfani da Joao Cancelo a matsayin left back a dukkanin wasannin, yana mai fifita ɗan wasan Portugal ɗin maimakon hutar da ɗan wasa Jules Kounde a ɓangaren dama. A cikin wasanni biyar na ƙarshe na Barcelona, Balde ya fara wasa sau biyu kawai, da Mallorca a gasar La Liga da kuma wasa da ƙungiyar Atletico de Madrid a gasar Copa del Rey. Wannan shine lokaci mai tsawo da Balde ya ɗauka bai buga wasa ba ba tare da rauni ba tun lokacin da ya fara fitowa a club ɗin, yayin da bayyanar Joao Cancelo, wanda ya samu gwarzon ɗan wasa na wasan, ya kawo ƙalubalen gaske ga matsayin left back ga ɗan wasan. Duk da cewa Balde ya nuna wasu alamun ƙwarewarsa, rashin daidaito a wasannin baya bayan nan yasa coach Hans Flick ya fi son Cancelo mai ƙwarewa a wasanni masu muhimmanci. Duk da rage lokacin da Balde ke samu a wasa, halin da yake ciki bai wuce abin da hankali baya ɗauka ba a gasar ta Turai. Rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar Inter Milan da ƙungiyar Manchester United na bibiyar ɗan wasan a matsayin wanda kila za su ɗauka a lokacin kasuwar hunturu a bazara, inda kowane club ke la'akari da yiwuwar ɗaukar sa. Duk da haka, ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Spain ɗin na ci gaba da mai da hankali ga Barcelona, inda kwantiraginsa ke da dogon lokaci, kuma Hans Flick bai nuna sha'awar barin sai ya tafi ba. Matashin left back na mayar da hankali ne kan ƙoƙarin kiyaye wuri a Camp Nou, kuma yana ɗaya daga cikin muhimman 'yan wasa a ƙungiyar ta Barcelona. A nan kuma za ku cewa ɗan wasa Dani Olmo ya ci gaba da nuna babbar ƙwarewa da daidaito bayan ya samu fara a jere a wasanni takwas a jere a ƙungiyar ta Barcelona a wasan su na baya bayan nan da suka fafata da ƙungiyar Levante. Ɗan wasan tsakiyar mai kai hari, wanda ya shiga kulob ɗin a bazarar shekarar 2014, yanzu ya samu tsawon jerin fara mafi tsawo tun zuwan sa Camp Nou, inda ya wuce tsohon tarihinsa na fara wasa sau shidda a jere a lokuta biyu a kakar wasa ta baya. Tsarin Olmo na yanzu ya fara ne a wasa da ƙungiyar Real Oviedo, sannan ya haɗa da wasannin da ya buga da ƙungiyar Copenhagen, Elche, Albacete, Mallorca, Atletico de Madrid, Girona da kuma yanzu ƙungiyar Levante. A cikin waɗannan wasanni takwas, Barcelona ta samu nasara sau shidda da rashin nasara sau biyu, inda Olmo ya zura ƙwallo guda ɗaya kuma ya nuna muhimmancinsa a ƙungiyar ta Hans Flick. Wannan shine karan farko da ɗan wasan na ƙasar Catalonia ya nuna irin tasirin da ya daɗe yana yi a Barcelona, wanda ke nuna yadda ya daidaita da kulob ɗin bayan fuskantar rauni a farkon aikinsa a Barcelona. Idan aka kwatanta da kakar wasan da ta wuce, inda Olmo ya kammala buga cikakken wasanni minti 90 sau ɗaya kawai a wasan da suka fafata a gasar Copa del Rey round of 16 da ƙungiyar Real Betis. Wannan kakar ya buga cikakken wasa a wasanni biyu na gasar, wato da suka fafata da ƙungiyar Albacete da kuma ƙungiyar Atletico de Madrid. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Gerard Martin, ɗan wasan tsaron baya na ƙungiyar Barcelona, zai rasa wasan La Liga mai muhimmanci da za su fafata da ƙungiyar Villarreal a ranar Asabar mai zuwa, bayan da ya samu katin gargaɗi na biyar a kakar wasan nan a lokacin da suka samu nasara akan ƙungiyar Levante a Camp Nou. Matashin ɗan wasan bayan na tsakiya, wanda ya fara wasa tare da ɗan wasa Eric Garcia, an ba shi kati a ƙarshen rabin farko saboda keta da yi, duk da cewa ƙetar bata da wani muni, amma alƙalin wasa ya ga dacewar a ba ɗan wasan Martin kati, wanda ya haifar da dakatarwa ta wasa ɗaya bisa ƙa'idar La Liga. Ƙungiyar Hans Flick za ta je wasa da ƙungiyar Villarreal cikin kyakkyawan yanayi, musamman bayan dawowar muhimman 'yan wasanta, wato Pedri da kuma ɗan wasa Marcus Rashford, kuma yanzu kocin zai juya zuwa ɗan wasa Pau Cubarsi don haɗa ƙarfi da ɗan wasa Ronald Araujo a tsaron baya na tsakiya. Pau Cubarsi, wanda aka hutar a wasa da Levante, yana cikin ƙoshin lafiya kuma a shirye yake don taka rawar gani. A nan kuma za ku cewa Barcelona ta fitar da sanarwa mai ƙarfi da ƙin amincewa da wata ƙara da aka shigar a kotun ƙasa ta Spain, wadda ke zargin shugaban ƙungiyar Joan Laporta da wasu manyan jami'an kulob ɗin da aikata laifukan kuɗi, ciki har da wanke kuɗi, wato money laundry, da karɓar kuɗaɗen haram, wato commissions. Kulob ɗin, wanda yanzu Rafael Yuste ke jagoranta a matsayin shugaban riƙo yayin shirin zaɓen sabon shugabanci, ya bayyana cewa zarge-zargen tsofaffin bayanai.
Ne da aka sake fito da su, waɗanda tuni aka bincika sosai kuma aka yi watsi da su makonnin da suka wuce. A cewar sanarwar hukuma, takardun da aka dogara da su wajen shigar da ƙara, wanda wani memban kulob ɗin da bai bayyana sunansa ba ya shigar, sun ƙunshi bayanan da aka riga aka baza a tsakiyar watan Janairun shekarar 2026. A wancan lokacin, 'yan jarida da ƙungiyar Organized Crime and Corruption Reporting Project sun tuntuɓi Barcelona domin tantance sahihancin waɗannan bayanai. Kulob ɗin ya kunna tsarin bincike na ciki da wajen gida, inda suka kammala cewa takardun ba su da tushe na gaskiya kuma ba su dace da haƙiƙanin lamarin ba, har ma suna nuna cewa ƙarya ne ko kuma an yi masu babban gyara, wato manipulation. Barcelona ta kuma jaddada cewa wasu manyan kafafen yaɗa labarai na ƙasa sun samu irin waɗannan takardu, amma sun ƙi wallafawa bayan sun gano rashin daidaito da alamun ƙirƙira ko jabu a cikin bayanan. Sanarwar ta ce kulob ɗin bai san cikakkun bayanai game da ƙarar da aka gabatar ba, wadda aka ambata a lamarin da ake magana akai, amma bayanan da aka wallafa sun yi daidai da bayanan da kulob ɗin ya riga ya ƙaryata a ranar 19 ga watan Janairu. Kulob ɗin ya gargaɗi cewa za a ɗauki matakin shari'a mai tsauri idan aka tabbatar da cewa ƙarar ta dogara ne da bayanan da aka riga aka magance aka ce ƙarya ne. Kulob ɗin zai ba kwamitin zaɓe dukkanin bayanan da yake da su kan wannan batu domin su tantance halin da ake ciki, kuma su gargaɗi ɗan takarar shugaban ƙungiyar game da illar amfani da bayanan ƙarya da labaran ƙarya a lokacin zaɓe. Barcelona ta kuma nuna cewa za ta miƙa batun ga kwamitin ladabtarwa domin binciken alhakin zamantakewa, sannan tana tunanin ɗaukar mataki kan kafar yaɗa labarai da ta wallafa zarge-zargen, duk da cewa kulob ɗin ya riga ya ƙaryata su a baya. A nan kuma za ku cewa Barcelona na ci gaba da nazarin ɗan wasan gaba don ƙarin ƙarfin zura ƙwallo a kakar wasa mai zuwa, inda ɗan wasa Armando Gonzalez, ɗan wasan gaban mai shekaru 22 daga ƙungiyar Chivas, ya bayyana a matsayin ɗaya daga cikin manufofin ƙungiyar, a cewar jaridar Sport. Rahoton ya ci gaba cewa kulob ɗin na Catalonia ya riga ya fara tuntuɓar dangin ɗan wasan, musamman mahaifinsa, wanda ke taka muhimmiyar rawa wajen ba da shawara kan matakin aikinsa, lamarin da ke nuna sha'awarsa ta gaske, duk da cewa ba a fara tattaunawar ci gaba da bayyana matakin ɗaukar ɗan wasan ba. Gonzalez, wanda ake kira La Hormiga, ya kafa kansa a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasan kammala wasa mafi daidaito a gasar ta Liga, wato ta ƙasar Mexico, a wannan kakar, inda ya zura ƙwallo 17 tare da taimako aka zura ƙwallo guda ɗaya kacal a cikin wasanni 24 da ya buga wa ƙungiyar ta Chivas. An san shi da sauri wajen motsi, saurin amsawa da ƙwarewar zura ƙwallo a cikin akwatin hukunci. Matashin ɗan wasan gaban ya ja hankalin ƙungiyoyi da dama na Turai a 'yan watannin da suka gabata. Haɗin gwiwar Barcelona ana kallon sa a matsayin mataki mai ma'ana a Mexico, tunda Hans Flick na buƙatar shirin rayuwa bayan ɗan wasa Robert Lewandowski, kuma kuntatawar kuɗi na kulob ɗin ya hana manyan sayayya masu tsada. Gonzalez ya zama zaɓi mai arha kuma wanda aka tabbatar da ƙwarewarsa, inda ƙimarsa ta kasance ƙasa sosai idan aka kwatanta da manyan 'yan wasan gaba a Turai. A nan kuma za ku ji ɗan wasa Gavi na neman samun wuri a cikin ƙungiyar ƙasar Spain don gasar cin kofin duniya mai zuwa, bayan da ya koma cikakken atisaye tare da ƙungiyar Barcelona bayan kusan watanni 5 da ya kwashe ba tare da wasa ba saboda raunin da ya samu a kafarsa ta dama. Dan wasan tsakiyar ya je tiyata a ranar 23 ga watan Satumba, kuma yanzu ya koma cikin atisaye na rukuni ƙarƙashin kulawa ta musamman daga ma'aikatan lafiya da koci na Barcelona, kamar yadda jaridar Sport ta ruwaito. Farfadowarsa ta kasance cikin hankali, inda kulob ɗin ke fifita amincewarsa, yanayin gasa da lafiyar gwiwarsa ta dogon lokaci fiye da komawa wasa cikin gaggawa. Hutun wasannin ƙasa, wato international break, ya ba shi dama ta musamman don kammala makonni na atisaye ba tare da tsangwama ba da kuma ƙara ƙarfin aiki a hankali. Burin shi na ƙashin kansa shine komawa da ƙarfi da hali na musamman, jin amfani ga ƙungiyar da buga wasa cikakke tsakanin yanzu da ƙarshen kakar wasa, wanda ya daidai da burinsa na cin kofin duniya. Kocin ƙungiyar Luis de la Fuente na ƙasar Spaniya ya kasance cikin tuntuɓa ta kai tsaye ga ɗan wasan Gavi tun lokacin da ya fara hutun. Yana bibiyar ci gabansa da yadda yake ji sosai. Kocin dai bai ɓoye sha'awarsa ga ɗan wasan Barcelona ba, kuma yana jin cewa yana da alhakin kula da shi. Ganin yadda Gavi yake da muhimmanci wajen shirin ƙungiyar ƙasa, De La Fuente yana shirye ya jira har zuwa ƙarshen lokaci, kuma ya shura tura ɗan wasan Gavi gayyata idan alamun farfaɗowar suna da kyau sosai, domin baiwa ɗan wasan duk damar da zai iya kaiwa matsayin da ake buƙata don gasar. A nan kuma za ku ji cewa Real Madrid ta sake fuskantar matsalar rauni bayan ɗan wasa Dani Ceballos ya samu tsagiyar tsoka, wato muscle tear, a sassan kafarsa ta dama, wanda zai hana shi buga wasa har zuwa ƙarshen watan Maris, kamar yadda rahotanni suka nuna. Dan wasan tsakiyar ɗan asalin ƙasar Spain, wanda ya fara samun damar buga wasa akai-akai a ƙarƙashin koci Alvaro Arbeloa, ya samu raunin ne a kwanan nan, inda ɗan jarida Miguel Angel Diaz ya tabbatar da cewa Dani Ceballos ya ji rauni a kafarsa ta dama. Ana sa ran zai murmure bayan hutun wasannin ƙasa da ƙasa na watan Maris, lokacin da raunin ya zama babban matsala ga Madrid, domin ana sa ran Ceballos zai yi kimanin makonni 7 baya wasa, wanda zai sa ya rasa muhimman wasanni na gasar La Liga da gasar Champions League da gasar Copa del Rey. Ya kasance yana taimaka ma ƙungiyar saboda matsalolin da suka fuskanta a tsakiya, amma rashin sa yanzu ya ƙara Tsananta matsalar 'yan wasan tsakiya da suka riga suka ji rauni. Jude Bellingham ma har yanzu yana jinya, kuma ba a sa ran zai dawo har sai zuwa watan Afrilu, lamarin da ya bar Arbeloa da ƙananan zaɓuɓɓuka yayin da ƙungiyar ke fuskantar jadawalin wasanni masu yawa. A nan kuma za ku cewa an rawaito cewa ɗan wasa Vinicius Junior na dab da sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya da Real Madrid wadda za ta ɗaure shi a ƙungiyar har zuwa shekarar 2030 tare da zaɓin ƙarin shekara guda. Wannan na nuna babban sauyi a makomarsa a filin wasa na Santiago Bernabeu. A cewar jaridar Sport, dangantakar ɗan wasan na Brazil ɗin da ƙungiyar ta inganta sosai tun bayan tafiyar koci Xabi Alonso, lamarin da ya sa yanayinsa, wasansa da halayensa a fili suka ƙaru, wanda ya sa aka hanzarta tattaunawar sabunta kwantaraginsa. Na tsawon watanni akwai shakku kan ko Vinicius Junior zai ci gaba da zama a ƙungiyar na dogon lokaci, inda matsaloli da tsohon tsarin koci suka hana a samu ci gaba da tattaunawar. Rahoton ya bayyana cewa fitar Xabi Alonso shine muhimmin abin da ya ba Vinicius Junior ƙarfin gwiwa, ya da murmushinsa da natsuwa da mai da hankali kan wasa. Yanzu da koci Alvaro Arbeloa ke jagorantar ƙungiyar, tattaunawar kwantaragin ta ƙara sauri a kwanakin nan, kuma ɓangarorin biyu na dab da cimma yarjejeniya, duk da cewa a da ana ganin hakan ba zai yiwu ba. Matsalolin kuɗi ma sun ragu. Vinicius Junior ya nemi albashi kusa da ɗan wasa Kylian Mbappe a baya, amma Real Madrid ba ta son lalata tsarin albashin ƙungiyar. An samu fita ta sulhu inda aka bar albashin asali yadda yake, amma aka ƙara masa kuɗin shiga ta hanyar bonuses, wanda hakan ya gamsar da mutanen da ke wakiltar ɗan wasan. Idan aka kammala dukkanin bayanai na ƙarshe, wannan yarjejeniyar za ta tabbatar da cewa ɗaya daga cikin fitattun matasan 'yan wasa a La Liga zai ci gaba zama a ƙungiyar bayan ƙarshen kwantaragensa na yanzu, wato wanda zai ƙare a shekarar 2027, kuma hakan zai nuna sabon zaman lafiya da kyakkyawar dangantaka tsakanin Vinicius Junior da ƙungiyar Real Madrid. A nan kuma za ku ji cewa UEFA na sa ido sosai kan halin da ake ciki tsakanin ɗan wasan Real Madrid Vinicius Junior da ɗan wasan gaban ƙungiyar Benfica, wato Prestianni, kafin wasan dab da na ƙarshe na zagayen fitarwa na gasar Champions League a ranar Laraba a filin wasa na Santiago Bernabeu da za su fafata. Amma damuwar ba game da abin da zai faru a filin wasa bane, sai dai game da gaisuwar musabaha, wato handshake, kafin wasan ya fara. A cewar gidan rediyon Cadena SER, hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai, wato UEFA, tana tsoron cewa 'yan wasan biyu za su ƙi yin musabaha yayin jerin gaisuwar kafin wasa, wanda UEFA ke ɗauka a matsayin muhimmiyar alama ta girmamawa, haɗin kai da kuma kyakkyawan suna na gasar a duniya. Duk wata ƙin gaisuwa a bainar jama'a na iya aika saƙo mara kyau ga duniya, kuma hakan na iya jawo bincike da hukunci daga hukumar ladabtarwa. Ko da yake hukuncin kai tsaye a wannan matakin abu ne mai wuya, rahotanni sun nuna cewa UEFA ta tattauna yiwuwar hana ɗan wasan Prestianni buga wasan idan rikicin ya ƙara tsananta, yayin da jami'ai ke ci gaba da sa ido kan abin da ke faruwa. Matsalar ta samo asali ne daga wasan farko tsakanin Real Madrid da Benfica, inda ake zargin cewa ɗan wasan Prestianni ya yi kalaman wariyar launin fata kan ɗan wasan Vinicius Junior. Bayan wannan batu, kafafen yaɗa labarai sun ɗauki magana sosai. Lamarin ya ƙara ɗora matsin lamba akan wannan wasan da tuni yake da muhimmanci sosai. Prestianni mai shekaru 19 ya yi ƙoƙarin rage wannan rikicin a cikin gida ta hanyar bawa abokan wasansa na Benfica haƙuri kafin atisayen ranar Lahadi. Ya amince cewa hayaniyar da aka yi game da lamarin na iya shafar ƙungiyar da jami'an ƙungiyar. Duk da neman afuwar, ɗan wasan ya ce shi ma yana jin an zalunce shi, kuma ya ce yana jin matuƙar ɓacin rai game da Vinicius Junior, yana mai jaddada cewa zargin da aka yi masa ya lalata sunansa sosai. Hukumar ta UEFA ta sanar da cewa ɗan wasan Prestianni ba zai buga wasa na biyu ba da za a buga tsakanin ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar ta Benfica. A nan kuma za ku cewa ɗan wasa Ferran Torres ya bayyana cewa ya ƙi tayin shiga ƙungiyar Real Madrid sau da dama a farkon rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa, inda ya fi ba da muhimmanci ga kasancewa kusa da iyalinsa maimakon koma filin wasa na Santiago Bernabeu. Dan wasan na ƙungiyar Barcelona din yayi wata hira da jaridar Defensa Central, ya bayyana cewa damar zuwa Real Madrid ta zo masa tun yana matashi, sannan wata damar kuma ta sake bayyana bayan gasar cin kofin duniya, wato World Cup, amma shi da iyalinsa suka zaɓi su ci gaba da zama a kusa da gida. Ferran Torres ya ce, "Lokacin da nake matashi na samu damar shiga Real Madrid sau da dama, amma mun ga cewa ba lokacin da ya dace bane ba. A wani lokacin na kasance a gasar World Cup, sannan na shiga ƙungiyar farko ta Valencia, kuma ina ganin komai ya tafi da kyau. Sauran damar uku sun zo ne tun ina ƙarami. Mutum ya kamata ya fi bada muhimmanci akan kasancewa kusa da gida, don haka ni da iyalina muka yanke shawarar mu ci gaba da zama." Ferran Torres, wanda ya fara haskaka a Valencia kafin ya koma ƙungiyar City a shekarar 2020, sannan ya koma Barcelona a shekarar 2022, yanzu ya zama muhimmin ɗan wasa a ƙarƙashin coach Hans Flick. To jama'a masu bibiyar labaran mu, tabbas labaran namu anan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Mun gode.